'Yan Legas kashi na biyu. Haka Sugar Boy ya ci gaba da kashe arna shi da Sadi Baby. Sun jima sosai sai bayan buƙatar su ta biya kana ya dawo kan Hajiya Binta da Hajiya Gwale. Haka ya bi su ɗaiɗaya aka ci uwar sabada, aka kashe arna sosai, aka yi ɓarin ruwan madara. Kana Hajiya Binta ta tattara inata inata ta tafi saboda takaicin yadda Sugar Boy ya zage damtse gun Hajiya Gwale. Sai yabonta kawai yake yi yana zuzuta ta yadda ya ji yana haƙarta gwanin daɗi, har kiran yake yi mijinta mutuwa bata kyauta masa ba, ya yi asara ya bar daɗi gidan duniya, shi ko ya zama ɗan sa'a tunda Allah ya haɗa shi da Hajiya Gwale mai kayan daɗi. Ita kuwa takaici da kishi ya sa ta bar gurin ta yi tafiyarta. Ya ce mata ba a nan za ta kwana ba ne? Ta ce a'a, ta fasa, idan yana buƙatar ci gaba ya same ta a gidanta. Ya ce to shi kenan, sai sun yi magana. Ta fitawarta. Hajiya Gwale kuwa ta ce ka ga Shuga, ka tashi ka haɗa inaka inaka mu bar hotel ɗin nan, ni ba son zamansa nake yi ba. Ya ce saboda me ba kya son zaman hotel? Ta ce yo gani da danƙareren gidana ma keke, sai yadda na ga dama haka zan yi, to me zai sa na zauna a hotel? Kai ma ka san hakan ba zai yiwu ba. Kawai gidana nake son in je mu raƙashe nishaɗi, mu ci daɗinmu, mu kashe arna yadda ya kamata, ko ba haka ba? Ya ce gaskiya kam, to tashi mu tafi. Tashi ta yi ta ɗauko kayanta ta mayar, shi ma already har ya riga da ya shirya. Kana ta janyo jakarta da wayarta da key ɗin motarta suka fito. Ya ce to ni yanzu ya za a yi? Nan zan bar motata ko shiga zan yi? Ki shiga gaba na bi bayan ki. Ta ce hakan za a yi. Yau za ka bar motarka a hotel ne? Ya ce a'a, ni ma abin da nake tunani kenan. Ta shiga motarta, shi ma ya shiga tata. Tana gaba yana bayanta har suka kai unguwar barikin sojoji. Suka yi hannun hagu, bypass kenan guraren Mabera. Ta wuce danƙareren gidanta tana danna horn, mai gadi ya taso ya wangale mata gidan aljannar duniya. Tana shiga motar tana bayanta suka dire su. Kana ta yi mai jagaba suka shiga har danƙareren falon nata mai cike da kayan alatu kamar ba za a mutu ba. Wangale baki da hanci da idanu ya yi, sai kallon kyan gidan yake yi da tsaruwarsa, ya yi masifar tafiya da shi, abun ba kama hannun yaro. Ta ce ya ka tsaya a nan, mu haura sama ko? Ya ce to shi kenan. Wallahi gidan nan ya masifar tafiya da ni, kyau iya kyau kamar ba za a mutu ba. Ta ce yanzu wannan gidan ne mai kyau? Ya ce sosai kuwa. Ta ce ai kuwa baka ga komai ba, mu haura sama. Ya ce kai, ai kuwa dai. Tana tafiya kan step, abubuwan nata na karkaɗawa suna jujjuyawa, sai ga shegiyar abar tasa ta harba. Ya sa hannu ya dafe ta ya ce ke mayya, ba yanzu kika gama cin abinci ba, menene kuma? Juyowa ta ta sakar mai murmushi ta ce yo ba dole ta tashi ba ta ga kayan ruwa, me na wannan ɗinta? Murmushi kawai ya yi ya ce yo za ki ƙara bani ne? Ta ce me zai hana, ni da nake son mu kwana ana sha'ani. Ya ce wayyo Allah na, ki ce yau daɗi zan ci sai na yi amai. Ta ce amai lafiya? Ya ce eh mana, kin san daɗi in yayi daɗi ka cika ka yi tumbul to sai ka amayar da wani abu. Murmushi kawai ta yi tare da ƙara karkaɗa mai abubuwan ruwan nata suka ƙarasa babban falonta da ke sama. Kaya ne iya kaya na more rayuwa. Idan na tsaya faɗa muku kyan falon da tsaruwarsa da abubuwan da aka lafta masa na jin daɗin rayuwa, to za mu kwana a nan ban ƙarasa ba. Bedroom ɗinta suka wuce, wani luntsumemen royal bed ne ya haɗu iya haɗuwa. Faɗawa ya yi kansa yana sakin ihu, wai ni Allah na Sugar Boy, wai ni ne zan kwana a wannan danƙareren gadon? Ta ce sosai kuwa, ko baka taɓa kwanciya a kan irinsa ba ne duk yawon ciye-ciyen matan da kake yi? Ya ce wallahi dai ina ganin manyan gidaje da manyan falulluka, su ƙatunan gadaje na kwanciya, amma wallahi ban taɓa ganin wanda ya tafi da ni kamar wannan ba. Ji fa har da rumfarsa. Ta ce wallahi ko ga fita nan a gefensa, idan sanyi ya yi yawa sai a ɗumama shi. Ya ce kan uba, anya kuwa zan bar gidan nan? Ta ce ai ba za ka bar shi ba. Yanzu dai ina son ka zauna ka saurari sharuɗɗan da zan kafa ma a kaina.
Ya ce, "To ina sauraren ki, gimbiyar mata mai abun daɗi, kankana uwar ruwa, zuma sarkin zaƙi." Ta ce, "Abin da zan sanar da kai a nan shine, ni fa ina da masifar kishi, yadda na ji daɗin nan naka, ka gamsar da ni sosai da sosai, ka sa na zubar da ruwan da ban taɓa zubarwa ba. To tabbas ka yi min, kuma zan yi maka duk abin da kake so. Zan mayar da kai celebrity a garin Sokoton nan, ka zama abin kwatance, amma fa da sharaɗi. Matsawar ka yaudare ni ka ci amanata, ka haɗa ni da wata, to wallahi zamana da kai zai ruguje kuma sai na ɗauki mummunan mataki a kanka. Ba wai na ce ka daina tafiya kana haƙar mata ba, a'a, ina son ka rage, sannan ina nufin kar ka yarda ka samu wata wacce ta fi ni, ka ce za ka juya min baya, ka zo kana yi min haka haka, to wallahi ba zan ɗauka ba. Mummunan mataki zan ɗauka a kanka, amma fa ni ko zan yi ma duk abin da kake so. Zan mallaka ma manya-manyan kuɗaɗe, motoci, gidaje, suturar sawa. Zan dinga fita da kai yawon buɗe ido da nake tafiya ƙasashen waje duk ƙarshen wata. Saboda haka sai ka yi tunani, ban ce ka yanke shawara yanzu ba, amma dai na baka daga yau zuwa gobe ka yi tunani. Idan ka ji za ka iya, idan kuma ka ji ba za ka iya ba, ka fito ka faɗa min. Iyakaci na dinga neman wasu, time ɗin da kake nan ka zo ka biya min buƙata, time ɗin da baka nan kuma ka ƙara gaba." Shiru ya yi yana nazari kafin ya ce, "To shikenan Hajiya, na yarda da wannan shawara taki, ko in ce umarni naki, ko in ce sharaɗi da kika ɗora min. Shikenan, Allah ka bani ikon sauke sa." Ta ce, "To amin ya Allah, bara na je na haɗo mana abinci mu ci, na san yunwa kake ji yadda ka sha aiki yau ɗin nan." Murmushi kawai ya yi yana ƙara mulmulawa kan gadon, yana wani juyi saboda jin yadda yake luntsimewa cikinsa katifar na tasowa da shi. Bata zame ko ina ba sai ɓangaren ma'aikata. Ta ce, "An kammala abincin rana ne?" Suka ce, "Sosai Hajiya, an kammala." Ta ce, "To." Ta nufi dining ta zubo musu duk abin da suke buƙata, kana ta haura saman. Ta tarar da shi sai juye-juye yake yi kawai kan bed. Murmushi kawai ta yi. Ta ce, "Ka ga Sugar, sauko mu ci abinci." Ya ce, "To shikenan." Tasowa ya yi, ya zauna kan luntsuma-luntsuman cinyoyinta kamar wani ƙaramin yaro. Tana ba shi abinci a baki, shi ma yana ba ta har suka kammala. Kana ta tattara kayan, ta shige bathroom domin watsa ruwa. Ta gwada masa wani ɗaki da ke gefen nata, ta ce akwai duk wani abun buƙata, ya je ya yi wanka ya sauya kaya. Ya ce, "To shikenan." Bafarawa Estate, a wani danƙareren gida na antaya a ciki don ganin abin da ke faruwa. Wani haɗaɗɗen guy ne, son kowa ƙin wanda ya rasa, aƙalla a shekaru zai haura 39 zuwa 40, tare da wata mace aƙalla za ta yi shekara 35 tsaye gefensa, sai wata matashiyar yarinya aƙalla za ta yi shekaru 17 zuwa 18, sai uwar shagwaɓa kawai take zuba masa. "Ni Abbi fa ba za ku bar ni a gidan nan ba, haka kawai ni kullum na dinga gadin gida, kuna tafiya kuna bari na, ni dai Allah sai na bi ka gurin aiki." Ya ce, "Ki bi mamanki mana, ni ke san gurin aiki na fa ba mata, duk maza ne, ba zan je da ke ba baby na a kalle min ke." Wani kallo Hajiya Na'ima ta antaya masa, ta ce, "Kamar yaya in tafi da ita, ta hana ni aiki, ka san halinta fa sarai, wallahi Ilham rigimammiya ce ajin ƙarshe. Ba zai yiwu na je da ita ba, ta hana ni saƙat ina abubuwa na cikin kwanciyar hankali da jin daɗi." Ya ce, "To yanzu ya za mu yi, ni ɗin zan tafi da ita cikin gardawa?" Ta ce, "Haba dai Abbinta, dibi fa danƙareren ofis ɗinka, ba abin da babu, kana da ofis ɗin da kake meeting kana ganawa da mutane, to meye idan ka tafi da ita, sai ka killace ta guri ɗaya ka yi aikinka. Ka ga fa, wallahi ba inda zan je da ita, kun ga ma tafiyata." Tana gama faɗar haka ta bar su a nan ta nufi motarta, ta yi mata key ta antaya a ciki, gateman ya wangale mata ta fita. Shi kuwa Abba ya tsira wa Ilham idanu, ya ce, "Ke yanzu ba za ki zauna a gida ba, ki ma yi abubuwan da ya kamata ki gyara mana gidan?" Ta ce, "Ka san fa ni ba na son aiki, ban iya komai ba, komai kai ke mana, ya za a yi ka ce ni in zauna in yi? Allah Abba ni ba zan zauna ba yau ƙafata ƙafarka." Dafe kansa ya yi, ya ce, "Gaskiya dai ke ɗin rigimammiya ce, yanzu mu je ki sauya kaya."
Don ba zan fita da ke a haka ba. Kallon shigar jikinta ta yi, dogon wando ne na jeans ya ɗame a jikinta, sai 'yar ƙaramar vest da ta tsaya iya cibiyarta, ko rufewa bata gama yi ba. Ta yi packing ɗin sumar kanta sai reto take yi a tsakiyar bayanta. Ta ce, "Yanzu Abbi, akwai wata illa a shigar nan tawa?" Ya ce, "Wai baki san ke girma ba ne? Ni Allah ba zan je da ke cikin gardawa a haka ba. Ke ba inda zan ko a bakin gate ba na son kina fitowa da wannan shigar. Wuce mu tafi idan kina son fita gidan nan, idan ba kya so kya ci zama, ni ke ga tafiyata." Da sauri ta janyo hannunsa ta ce, "Sorry my lovely dad, mu je zan sauya." Ya ce, "Yauwa baby na." Suka shiga ciki, after dress ta ɗauko ta ɗora a kai, kana ta yane kanta da mayafin rigar, ta ƙara feshe jikinta da turare. Ya ce, "Ko ke fa baby na?" Ta ce, "Allah ni na ga duk ban yi kyau ba." Ya ce, "Wa ya gaya miki baki yi kyau ba? Ai ni baby na kyakkyawa ce, son kowa ƙin wanda ya rasa." Ta yi murmushi kana ta sanƙale hannunta cikin nasa, kamar irin mata da mijin nan suka fita. Aka buɗe mai motarsa ya shiga, kana direba ya shiga mazauninsa. Ba su zame ko ina ba sai danƙareren kamfaninsa. Suna tafiya duk inda suka wuce kallon Ilham kawai ake yi. Abbi kuwa takaici duk ya cika sa yadda gardawa ke kalle masa 'yar bebin tasa. Suna shiga ofis ɗinsa ya ce, "Ki zauna a nan, ina da meeting. Kar ki yarda ki fito, duk abin da kike buƙata ke san akwai shi, akwai chocolate, ice cream, duk gasu nan cikin fridge. Ke ji na gaya miki, idan kika yarda na dawo na tarar da ke waje cikin gardawan nan kina fira kamar yadda kika yi min last month ɗin da ya gabata, Yasin sai na yi miki duka sai ranki ya ɓaci." Ta ce, "A'a, ai ba zan yi haka ba, kuma ai na san ko na yi Abbi na ba zai iya duka na ba." Ya ce, "Au haka kika gani, ai kuwa ba ko ban dake ki ba sai na yi miki abin da ko." Yana gama faɗar haka ya fita ya bar ta nan zaune, sai murmushi kawai take zabgawa. Ta raka sa da idanu ta ce, "Wai Allah na, gaskiya Abbi na kyakkyawa ne kamar ɗan aljan. Wai da ni da shi wa ya fi wani kyau ne?" Ta janyo wayarta tana duba hotunan su da suka yi cikin yanayi na farin ciki da ƙaunar juna. Shi kuwa yana fita ofis ɗinsa ya wuce don gabatar da meeting ɗin da ke gabansa.